Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa 6 na yamman kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Amin summa amin. Masu kallon mu, za mu ɗan tsokaci akan yanayin mu'amala da kuma abin da ya shafi a tafiyarwa akan kira da kuma tura saƙonni. Mun sha bayani akan cewa karatu ake yi, a yi bincike, sannan sai a binciko abubuwan da zai amfane ka ya amfane ki. Wannan maganar ba za mu fasa maimaita ta ba, domin ba lallai ba ne irin bayanan da ake yi mutum ya haɗu da irin wannan bidiyon. Ƙarin bayanin da muke cewa shine mun baka a magani, ga yadda za ka haɗa, ga yadda za ka yi, sai wani abu ya shige maka, to za ka iya kiran mu sai a yi ma ƙarin bayani. Misali, ka an ba da magani an ce za a yi amfani da shi cokali kaza, to sai ya zamanto ka manta ƙaramin cokali ne ko babban cokali, to za a iya ma ƙarin bayani. Ka manta cewa da safe za a sha ko da rana, za a ma ƙarin bayani. Ka manta kafin a ci abinci za a sha ko bayan an ci abinci, za a ma ƙarin bayani. In dai har mu da muka faɗi bidiyon mun tuno bidiyon, domin bayani ake na bidiyoyi sama da 2,000 da wani abu wanda aka riga aka sa a Tilawa TV. To kuma bincike ake yin, an binciko a faɗa wa mutane. Akwai abin da zai zauna a kwakwalwar, akwai abin da an manta. Girma ya zo, ina ganin gashi ya rini. Allah ya ba da rahama. A wannan shine ƙarin bayanin da muke magana, a kira mu domin ƙarin bayani. Sannan abu na gaba za mu ce idan kuma kana da buƙatar maganin da mu muka haɗa, sai ka kira ko ka tura saƙo ta text message ko ta WhatsApp. Mu za mu rubuta maka in ka turo saƙo, ina buƙatar magani malam haɗaɗɗe, za mu sa ma cewa ka kira mu ko dai a WhatsApp ko kuma a MS, wannan SMS, wato text message, za mu iya cewa ka kira. Wannan akan abin da ya shafi bayanin kiran waya akan ƙarin bayani. Sannan abu na gaba shine mutum ba zai kira ya ce kai masa bayanin wai malam ina fama ne da ciwon sanyi kaza kaza, da Allah gaya min ya zan yi in yi amfani da magani. A'a, ba shi ake nufi da ƙarin bayani ba. So da yawa mutane sai su kira su ce wai a gaya musu yadda za su yi kaza, a gaya musu. Wasu in ka ce musu su je Tilawa TV ko ka tura musu a wasu ku shiga Tilawa TV za ku samu magunguna da aka yi wannan bayani insha Allah. A shi so yake a'a, a yanzu kai mai nashi bidiyon ka tura masa ta WhatsApp, ko kuma ka je can cikin YouTube ɗin ka je ka ɗebo bidiyoyin ka tura masa ta WhatsApp, ko kuma yanzu da ya kira ka so yake ka zauna ka gaya masa to za ka haɗa kaza, ka haɗa kaza, ka haɗa kaza. Ko kai da ka kira waya ka ce a yi ma haka, kake amfani da Tilawa TV aka kira ka aka yi ma haka, za ka ce lallai wannan anya ya san aikin da ake kuwa. Waya ce ake kira ɗaya bayan ɗaya, ba ta katsewa. Idan kaga ta katse to tabbas an ɗan samu ɗan wani saraha, wani hutu, ko dai mun tafi. Yanzu haka nan da nake bidiyo da ku, kun gani, kun gani kiran waya ake. So ko dai ina bidiyo irin wannan, ko kuma ina sallah, ko kuma ina cin abinci, ko kuma ina wani aikin ofis. Dan na gaya muku muna aikin magani, muna aikin ofis. To saboda haka wani zai iya kira sau ɗaya bai samu ba, ya kira sau biyu bai samu ba, ya kira sau uku bai samu ba misali, sai ya ce an ƙi ɗaukar waya. Ya kira an ƙi ɗauka. A'a, ba ƙin ɗauka ake ba 'yan uwa. Wallahi tallahi ba za mu ta yanzu dai kun ga kamar yadda na baku misali, yanzu bidiyo nake yi. Kun ga ba zan iya wani lokaci haka nan zan yanke bidiyon nan ina yi.
Sai in ƙara in ɗauki waya. Yanzu kun gani? In kun lura, waccan lambar da aka kira ba ita ba ce, yanzu wata ce. To haka kiran waya yake. To a cikin irin wannan lokacin mutum yake so kuma wai ya kira ka, kai masa bayanin yadda zai magani, yadda zai haɗa kaza, yadda zai haɗa kaza. Wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka muna jan hankali a yi haƙuri. Ba wulaƙanci ba ne, ba tozarci ba ne. Wasu ce mun wulaƙanta su, wasu ce mun cika girman kai, wasu ce mun cika faɗa. Eh, na tabbas a ƙarami ni na san ina da faɗa tabbas. Amma kuma duk faɗa na insha Allah zan gina shi ne akan gaskiya. Abin da yake kawo nan, dole ne in ka tattara mutane aka ce gashi yau kana hudda da mutane, sai ka yi haƙuri. Dole sai ka yi haƙuri duk faɗanka. To ni mutane su suka sa ma na yi haƙurin, na ƙara haƙuri, na ninka haƙuri. Kamar yadda muke haƙuri da mutane, to mu ma haka za a yi haƙuri da mu. Wani in ya kira ka kawai zai ce, "Kai ne, kai ne, kai ne wane?" Wani kira ka zai ce ka, "Dalla malam, ina son kai min kaza." Ba sallama ba komai. To kowane mutum da yanayinsa. Kun gani? Na dingi nuna muku kenan, wallahi na dingi nuna muku kenan. Kun ga yanzu ma nan ba ce. Haka haka ake ta kira. To a yi mana uzuri, ba wulaƙanta mutane muke ba. Ba wai ɗaga kai ba ne, ba girman kai ba ne, wallahi aiki ne. Ko ku aka zo na raba ma wannan aikin da nake, wallahi za ku ce eh lallai. Amma duk masu zuwa nan ofis su zo su zauna, mi magana ta magani, za su ga yadda ake ansa calling. Saboda haka muna muku fata alkhairi, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kada manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.